Kamar haka, alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara malam lafiya da kuɗi masu albarka. Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Yace malam, dan Allah ina son kai mun bayani akan menene aqida, kuma menene bambancin musulmi mai aqida da mara aqida. Aqida kalma ce ta Larabci, daga aqada ya aqidu aqadan wa aqidatan. Kalmar tana nufin ƙullawa. Ƙullawa. To shi musulunci akwai abin da sai ka ƙulla shi a ranka, ma'ana ka ƙudirce shi, sannan musuluncinka ya zama na gaske. Akwai kuma abin da sai ka faɗe shi da baki, sannan musuluncinka ya zama na gaske. Akwai kuma abin da sai ka aikata shi da gabbai, sannan musuluncinka ya zama na gaske. Ma'ana kenan kaga shi musulunci ba kawai maganar baki bace, ba kawai aikin gabbai ba ne, ba kawai ƙudurin zuci ba ne, a'a, duk sai waɗannan sun kammala. Qaulun bilisanin wa i'tiqadun bi jananin wa amalun bil arkan. Wannan shine musulunci. Akwai maganar baki, akwai ƙudurin zuci, akwai aikin gabbai. To duk mutumin da yake musulunci a zahiri, kalmomin baka da musulunci ya ce a faɗa yana faɗar su daidai, kuma ayyukan da musulunci ya ce a aiwatar na gabbai a zahiri yana yin su daidai, amma ƙudurin da musulunci ya ce a ƙudurce a zuci kuma baya yin sa daidai, to wannan shine musulmi mara aƙida. Kuma wannan abin na zuci ya fi muhimmanci sama da na baki, sama da na aiki gabbai. Duk wannan abin da muke karantawa su ne abubuwan da wajibi ne mutum ya ƙudurce su a zuciya a matsayinsa na musulmi. Da za ka zo kai ta sallah baka ƙudurce waɗannan abubuwan ba a zuci, to kai musulmi ne mara aƙida. Da za ka rinka furta kalmar shahada a baki baka ƙudurce waɗannan abubuwan ba a zuci, kai musulmi ne mara aƙida. Kuma zai iya yiwa sallar taka duk Allah ya karɓa. Akwai musulmin da ya yi kalmar shahada ya ƙudurta ma'anarta a zuci, bai taɓa sallah ba, ya mutu, kuma Allah ya sa shi a aljanna. Amma akwai musulmin da da yawa suna sallah, suna furta kalmar shahada, amma saboda wasu ƙudurta aƙidar musulunci ba a zuciyarsu, mutu Allah ba zai karɓi sallar su ba, wuta zai sa su. Kamar munafukai kenan da Allah yake faɗa, saboda a zuciyarsu babu aƙidar musulunci. Shine Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Da baki za su faɗi kalmar shahada, amma ma'anonin kalmar shahadar ba su kudirce shi a ransu ba. La ma'budu bi haqqin illa Allah, cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, su a wajen su ba haka ba ne ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. To da haka wannan shine aqida a takaicen takaicewa gwargwadon wannan hali da muka samu na amsa ita wannan tambayar. Amma duk wannan karatun da kaga muke yi gaba ɗaya bayanin aqida muke. Kowace gaba in mun zo, Imam Tahawi zai ce kuma mun yadda da kaza, kuma sai an yadda da kaza. Kuma da ya faɗa zai ce maka ga aya ga hadisi, ga aya ga hadisi, saboda shi aqida ana ɗaukar sa ne kai tsaye daga ina? Qur'ani ko sunna. Daga nan ake ɗauko aqida. Amma yau na ga ana wata tataɓurza a social media tsakanin 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a. Wasu 'yan Shi'a suna maiwa da 'yan Ƙadiriya martani. Wani malami daga cikin malaman Ƙadiriya ya ce zikirin amfasu, wannan numfashin, ya ce wai sarkin yaƙi Amidul Jaishi, ana Malam Nasiru Kabara kenan, wai shi ya mafarki da Nana Fatima ta tofa masa yawo a bakinsa, ta yi masa addu'a, ta ce je ya rinka wannan zikirin numfashin. Shi malamin Ƙadiriya haka ya faɗa. Da shi kuma ɗan Shi'a ya ce shi ba haka ba, bai yadda ba. Ya kawo maganar ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Nasiru da ya ce wannan zikirin amfasin ba gaskiya ba ne, malam ya ce baya nan ma yi tafiya ya taro, ya zo ya taro wani muridi ya farar da shi ana ta yi. Kirz yake da ya hana, har ya mutu dai bai hana ba. To yanzu masu zikirin su aka sa su a tsaka mai wuya, an ja ku zuwa tsakiyar ruwa kuma an sake ku a soyoyo. Duk dai daga ɗariƙa ɗaya, ba mu muke inkari ba yanzu, ijunanku ne kuke inkari. Wannan ya ce mafarki aka yi, Nana Fatima ce ta ce a je a yi, wannan kuma ya ce a'a, malam ne ya tafiya ya zo ya tara ana yi, yana ta ƙoƙarin ya hana, bai dai hana ba har ya mutu.
Yanzu da haka zaka je gaban Allah, sai ka je kana ya ce to wannan duk zikirin Abbasin da kai ai na ka samu, sai ya ce fi kaulani, a wani kaulin da an ce mana haba haba alaji. Yanzu ku masu yi, Allah bai nuna muku hujja a zahiri ba? Yanzu a duniyance fa kenan, a duniyance gashi tambayar da dukkan ku ba za ku iya amsa wa junan ku ba. To ku kaddara a gaban zatin Allah za a tsare wani ku a yi masa wannan tambayar, ya za ku ce? To shi yasa shi addini ana ɗauko shi ne daga janu tangible. Allah ya ce, annabi ya ce, shikenan magana ta ƙare. Amma yanzu ka zo ka ce yana na Fatima ce ta koya wannan tiƙarawa da wannan ha ba alaji. Yanzu bari kai analysis na hankali, dan Allah, analysis na hankali. Ku bani aran hankulan ku mi wannan analysis din. Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Mace ce mai daraja, mai kima, mai martaba, shugaban matan aljanna, khairu nisa'il alamina. Amma tare da haka fa matan wani ce. Sai aka zo aka ce ga wani shi ma namijin aure daban, wai ta buɗe baki, ya buɗe baki ya zuwa masa yawa. Yanzu kaddara shi yana da mata, sai a ce to ga wani almajirinsa ne ma, almajirinsa ne, ta buɗe baki ya zuba, ya buɗe baki ta zuba masa yawo, ya zai ji? Wannan abin ya kama da hankali? Wannan girmama ce ko wulaƙanci? Ai sifantawa ce da rashin kamewa da rashin kamala. Ya za a yi matar wani, muharrama wani, kawai ka zo kai jibgegen ƙato ajinabi? Kila su ce mana a mafarki ne, to ko mafarki ma yau kai na shirme wani ya adiga su a halamin. Sannan idan ka ce ta ce a je a yi wata ibada wanda mahaifinta har ya bar duniya bai yi wannan ibada ba, ita ma ba a taɓa samu ta yi ba, ma'ana yanzu ta zama mai shar'antawa bayan mahaifinta. Ina ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum? Ashe addini bai cika ba. To wannan fa a duniya kenan, kuma ijunanku kuke wannan cece ku ce. Me yin raddin ɗan ƙadiriya ne, mai karewar ɗan ƙadiriya ne, kuma akan matsala ƙwaya ɗaya, zikirin amfasu. To ina kuma ga sauran matsalolin? Da haka shi abu na addini ana dogaro ne da dalili ƙaɗi'i sarihi, amma ba canke-canke da kama-kama ba, ba canke-canke da kama-kama ba, ba mafarkai ba. Addini saboda muhimmancinsa, Allah ya turo annaba ne a farke da wahayi, kuma a farke su yi aiki mu gani. Amma ku aje wahayin da ya zo a farke da aikin annabawa na farke, ku koma kuna kama mafarki da canke-canke, kuma ku ce da haka za ku bauta wa Allah, kuma ku ja mutane su bi ku akan haka. Yanzu kenan wallahi na san akwai waɗanda sama da shekara 10 aƙallu takadiri suna wannan zikirin, ba su san daga inda aka samo shi ba. To yau gashi Allah ya fayyace muku. Ɗaya daga cikin malamai ya ce na Fatima ce ta tofa yawu a bakin malam ta ce je yayi. To kuma ɗaya daga cikin ƴaƴan malam ya zo ya ce ƙarya ne, malam ne ya balaguro, kafin ya dawo ya tarar da wani muridi darwish ya farar. Malam yana ta yin ƙoran ya hana, bai dai hana ba har yawan duniya. To nawa za a ɗauka? Dan Allah mutane mu rinƙa yi wa kanmu adalci. Addini fa ba abun wasa ba ne. Addini ba abun wasa ba ne. To da haka dai ita aqida ita ce jigon addini. Ana ciro ta ne daga nassin Alqur'ani da nassin hadisi, sahabbai kuma su yi mana bayanin ga abin da ake nufi. Shine aqida, abin da ake so dole ka kudirce shi a zuciyarka. To sannan ne in ka furta kalmar shahada ka za ta samu gindin zama, sannan kuma in kai sallar ka za ta samu gindin zama. Ita aqida game da addini kamar foundation ne a wajen gini. Matuƙar babu foundation mai kyau, dukkan bulan da zaka ɗora akan gini ya zama me? Aikin banza. Da iska ta zo sai ta yi me? Sai ta rushe, sai ta rushe. Allah ya sa mu dace. Amin. Takarda ta biyu tana da tsawo. A kulle abin da sakonta ya kunsa, ina kyauta zaton ɗaya daga cikin iyaye mata ta aiko da takardar game da mai gidan da yake cin mutuncin matarsa a gaban 'ya'yanta ko a gaban abokan zamanta, wanda hakan yakan bayi zuwa ga abubuwa da yawa. Wannan ko shakka babu bai dace ba. Mai gida, ba kowace magana ta zo a bakinka zaka gaya wa matarka ba, musamman a gaban 'ya'yanka.
In kai haka kana zubar da ƙimar kanka ne, ba wai ƙimar ita matar ba. Tabbas ita a matsayinta na mutum za ta ji ba daɗi, amma wallahi ka sani wannan abin kanka zai dawo. Duk lokacin da 'ya'yanka ba sa ganin ƙimar uwarsu, to ƙimar ka ce ta zube. Ballantana duk ɗan da yake ganin kana cin mutuncin uwarsa a gaban idansa, to ba za ka taɓa mutunci a wajensa ba ko kai ne ubansa. An samu ba ɗaya ba ba biyu ba, ‘'ya'ya sun raina iyayensu maza saboda me? Saboda wulaƙancin da iyayen maza suke wa iyayen mata. An samu da yawa ‘'ya'yan da suka daki iyayensu maza ma don su kare iyayensu mata. To da ka kiyaye irin haka. Ita kuma abokiyar zama da ake haka take jin daɗi, to Bahaushe yana da karin magana, ya ce bulalar da ta daki uwar gida ita take dukan me? Amarya. Kar ki ga yau ane wa uwar gida haka, gobe zai iya dawowa kanki. Kamata yake taimaka wa uwar gida wajen ku fahimtar da mijinku ya gane wannan ba daidai ba ne, don tarbiyyar ‘ya'yanku ta kuɓuta, don kuma ku zauna lafiya cikin girmamawa da mutuntawa. Idan matanka sun maka ba daidai ba na laifi, ka samu kowace ta hanyar da ta dace kai mata nasiha. In so samu ne daga kai sai ita, nasihar ta fi a haka. Amma duk faɗan da za ka yi wa mutum ka zo ka ne masa shi a cikin mutane saboda ka isa da shi a gaban wanda suke ƙasa da shi, to wannan ba sunansa faɗa ba, sunansa tozarci. Shi kuma tozarci in laifi kake so a daina baya sa a daina laifin, sai dai ya sa a kan gare ma a ci gaba da yin laifin. Girman ka ya zube a idanta, ta daina maka biyayya, ta daina ganin ƙimarka, wata rana ma in ka faɗa ta mayar, to kaga girma ya faɗi. Da haka da Allah magidanta mu ji tsoron Allah, mu kiyaye irin waɗannan ladubba. Allah ya sa mu dace. Takarda ta gaba, mai takarda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullah. Yace mala Allah ya ji kan mahaifa da malamanka ya ƙara maka imani. Amin, Allah ya mana baki ɗaya. Yace tambaya ta ita ce, nawa ne kuɗin da suke kaiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake turawa a karɓo zakka? Kun fahimci tambayar? Ma'ana in kuɗin mutum sun kai nawa ne annabi yake tura a ce ya ce ya ba da zakka? Shine dai nisabin da ake gaya maka a yau, miliyan 15 da wani abu. Sai dai a da zinare ne da azurfa, a yanzu kuma naira ce da dala da saifa da sauransu. Amma dai duk kimar kuɗin dai su ne. Da haka in ka mallaki miliyan 15 da ɗan ɗoriya, ban san ƴan nawa ne adadin ba, to zakka ta hauka. In sun shekara za ka kasa huɗu ka ba da ɗaya, ko ka kasa 40 ka ba da ɗaya. An gane ko? Sai ce dan Allah malam, daga ina zuwa ina ne gemu? Daga ina zuwa ina ne gemu? Malamai suna da saɓani akan takadirin gemu. Wasu sun ce gemu shine iya abin da yake kan haɓa kaɗai, banda saje, banda kuma kasumba. Kasumba gashin da ya fito daga makogwaro zuwa ƙasa, zaka ga wani gashin da daga nan har ƙasa, to wannan kasumba ake ce mata. Nan kuma shine gemu, nan kuma shine me? Saje. Da haka wasu malamai suna ganin iya nan shine kaɗai gemu. Da haka saje ba gemu ba ne, kasumba ma ba gemu bace ba. Shi yasa zaka ga wasu daga cikin malamai suna iya cire sajen su, su cire kasumba su, sai su bar iya nan, wannan din shine kaɗai gemu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Takaddunmu na ƙarshe na neman addu'o'i ne. Na farko ya ce ina neman malam ne wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya rayuwa albarka. Ni ɗalibinka ne, ina mai neman addu'a wajen malam da ma sauran al'umma baki ɗaya bisa samun ranar aure da aka yi jiya. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya. To Allah madaukakin sarki ya sa za ka ga wannan ranar. Kuma ya hore maka dukkan ɗawainiya. Kuma ya sa a yi a cikin sa'a. Ya kaɗe dukkanin sharri da dukkanin abin ƙi. Ya buɗe ƙofofin arziki mai albarka. Takarda ta ƙarshe, neman addu'a na neman lafiya. Yace suna neman addu'a, mahaifiyarsu tana asibiti. Allah ya bata lafiya. Allah ya tashi kafaɗinta. Allah ya sa kafara ne. Allah madaukakin sarki ya hore muku jinya kuma ya sauƙaƙa muku ya ba ku lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.